Aka yi ta kai masa hare-hare iri-iri, amma da ƙarshe ya abin ya kasance? Gashi Allah ya bashi nasara da bai taɓa ba wani annabi ba tun da aka kafa duniya. Ba kuma wani wanda ya fito ya kawo wani gyara a bayan ƙasa da ya nasarar da maza Allah ya yi. Babu wani annabin da ya yi nasarar da maza Allah ya yi. Annaba ana tura su zuwa ga iya mutanensu, amma ƙarshe wani haka zai tashi ba kowa, da wani mutum biyu. Annabi Nuhu, ka duba shekarun da ya a cikin mutanensa, Alfa sanatin illa 50 ama, amma Allah ce fa ma amana ma'ahu illa qalil, ‘yan kaɗan. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba iya mutanensa kaɗai ba, duk duniya aka aiko shi. Kaga aikin nashi ba ƙarami ba ne. Amma kuma ka duba yau shekara 1000 da wani abu da barinsa duniya, amma ga addinin nashi nan har yanzu, kuma gashi nan mai tsarkin kuma yana nan. An gurɓata sauran addinai, amma nashi ya ƙi gurɓatuwa. Masu son su gurɓata shi ɗin suna ta kawo harare da ƙoƙarin cushe-cushe da yaƙar addinin nashi da fitilar hasken sunnarsa, amma Allah ya tsare abin. Na nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alladhi arsalaka bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Saboda shine addinin ƙarshe, ba wani annabi da za a sake aikowa. Da haka Allah ya tsare addinin saboda hujjar Allah ta tsayo akan kowa. A yau ka ji sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ka ji abin da yake umarni shi, dole kai imani. A yau sunansa ya zo kunnanka, ka ji abin da yake umarni shi, to dole kai imani da shi. Kamar yana tsaye gabanka yana kiranka, babu bambanci, baka da uzuri. Allah ya tsare maka addinin, yana nan ana karantar da shi. Duk yadda yake samun ƙalubale iri-iri na ciki da waje, wasu ma gaba ɗaya so suke su yi kansilin ɗin shi kansa ma'aikin Allah daga addinin, su cire shi daga addinin, su ce ƙur'anin kawai ya kawo musu, ya tafi ya bar musu ƙur'anin, su za su yi wa mutane, za su fasalta wa mutane yadda za su fahimci ƙur'anin da baƙin jahilcinsu. To akwai ƙiyayya da ta kai wannan? Da zai ce gaba ɗaya wanda ya zo da addinin shi a aje shi gefe, Alƙur'ani ya zo da shi, shi kenan ya gama aikinsa. Ba a buƙatar a ji wani shiryarwa da ya yi, wani nusarwa da yawa al'ummarsa, ba a buƙatar a ji wannan. Bayan kuma Allah ya ba shi wannan damar, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya jingina masa cewa shi mai shiryar da mutane ne. Shi yasa a duk karatuttuka muke cewa na asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babu shiryar da ta kai tashi, kuma Allah ne ya bashi wannan damar ya shiryar da mutane, innaka latahdi ila siratal mustaqim. To wasu suke a soke shi daga wannan kujerar, wani katon banza ya hauta shi ya zauna, ya tsayo. Duk wani abu da Allah subhanahu wataala zai jarrabe ka da shi, ka fahimci cewa akwai rahamarsa ciki. Kada ka ɗeba ƙauna, kada ka cire ƙauna daga rahamar Allah. Ɗauka cewa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Akwai yiwuwar sauƙi ya zo nan gaba.